فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan maraice na Talata 20 11 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. In ba manta ba, makon da ya gabata mun fara karatu cikin Suratul Mutaffifina ko Suratul Tatfif, inda muka tsaya a ƙarshen aya ta 6, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 7, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Kuma wannan shine darasin mu na biyu a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kalla tabbas, inna kitabal fujjari, lallai littafin fajiran bayi, lafi sijjin, yana cikin sijjin. Mala ya ce kalla ma'anarta shine haqqan, tabbas. Kalmar alfujjar, fajirai, jam'i ne na fajiru. Akan ce fajara, akan ce fujjar. Anan Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna kitabal fujjari, jam'i fajir. Amma a wani wajen sai Allah ya ce ula'ika humul kafaratul fajara, ala wazani fa'ala. To daka kenan kalmar fajiru wanda ana nufin kafiri da ita, ana iya mata jam'i ko dai ya zama ala wazani fu'al fujjar ko ala wazani fa'ala fajara. To a nan malai ya ce abin da ake nufi da fajiran bayi, almutaffifina almadhkurina, masu tauye ma'aunin nan da aka ambata, wanda aka ce allazina ani da'ati, kuma masu kangarewa Allah, masu kin yi masa da'a. To da haka Allah ya ce lalle littafin su lafi sijjin, yana cikin sijjin. Menene sijjin? Ibn Kasir ya ce ai inna masirahum wa ma'awahum lafi sijjin. Abinda ake nufi makomarsu da matattararsu a ranar lahira lafi sijjinin, tana cikin sijjin. Yace kalmar sijjin ɗin nan ala wazani fi'il min as-sijin, daga as-sijin ne, sijin shine kurkuku ko? To daka daga sijin aka samo sijjinu ala wazani fi'ilu. Sai ya ce wa huwa diqu, ana nufin waje kuntatacce, kama yuqalu, kamar yadda a larabci akan ce fisiq daga alfisqu, shirrib daga ashrubu, khimmir, an gane ko, daga alkhamru, haka sikhir daga as-sakaru. Sai ya ce wa nahwi zalika, da makamantan haka. Yace wali hadha, saboda haka ne azuma amruhu, Ubangiji ya girmama al'amarin shi sijjinu din, ma'ana waje ne wanda yake mai tsananin kunci, kuncinsa yafi na gidan kaso, ma'ana kurkuku ne a cikin kurkuku. Sai ya ce wa ma adaraka ma sijjin, me ya sanar da kai me ake nufi da sijjino? Ai huwa amrun azimun, abu ne mai girma, wa sijnun muqimun wa azabun alimun. Kurkuku ne wajen dawwama wanda duk ya shiga cikin sa, Allah ya tsare mu, wa azabun alimun, kuma azaba ce mai radadi. Ibn Kasir ya ce thumma qad qala qa'ilun, wasu daga cikin malamai sun ce hiya tahta al-ardi sabi'a, shi sijjinu din a ƙarƙashin ƙasa ta bakwai yake. Wa qad taqaddama fi hadith al-Barra ibn Azib.
Ibn Kasir ya ce bayani ya gabata cikin hadisin Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda. Fi hadisihi tawil, hadisi mai tsawo, yaqulu Allahu fi ruhil kafiri, wanda Allah mai girma da buwaya yake faɗa game da ran kafiri, zai ce da mala'iku: uktubu kitabahu fi sijjin, ku je ku rubuta masa sakamakon aikinsa a sijjinu. Sai ya ce wa sijjinu, ita ko sijjin, hiya tahta al-ardi sabi'a, tana can ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. Wa qila, a wani ƙaulin an ce sakharatun tahta sabi'ati khadra'u, wani murgujejen dutse ne ƙarƙashin ƙasa ta bakwai kore. Wa qila, a wani ƙaulin an ce sijjinu bi'run fi jahannam, wata rijiya ce kururuma a cikin wutar jahannama. Ibn Kasir ya ce wa qad rawa Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito fi zalika, game da haka, hadithan, wani hadisi ghariban, baqo, munkaran, kuma munkari. Wa munkarun fardun bihi rawin gada ta'diluhu la yahmilu tafarruda, kamar yadda Ibn Futuhul Baiquni ya faɗa. Da haka idan aka ce hadisi munkari ko garib, ana nufin wanda wani marawaici ya rawaito shi shi kadai, kuma dagartarsa bata kai ya kadaita da magana a karɓa ba. Wannan sanannen abu ne a wajen malaman hadisi. Da haka hadisi fardi ko hadisi garibi ko munkari yana daga cikin anwa'ul ahadith da'ifa. Da haka Ibn Kasir ya ce la yasihu, bai inganta ba. Faqala, ya ce haddathana Ishaq ibn Wahb al-Wasiti, haddathana Mas'ud ibn Musa ibn Mushkan al-Wasiti, haddathana Nasr ibn Khuzaimah al-Wasiti, an Shu'aib ibn Sufwan, an Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi, an Abi Huraira, an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, wai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-falaqu, falaki da ake faɗa, qul a'udhu bi rabbil falaki, to shi falakin jubbun, wata kururuma rijiya ce. In aka ce jubbu, rijiya mai gaba dubu, kuma wacce ba a ɗiban ruwan cikinta, ta zama kamar tsohuwar rijiya. An gane ko? To da haka aljubbu, alfalaku jubbun, shi falaku ɗin nan wai wata kururuma rijiya ce fi jahannama, tana cikin wutar jahannama, mughattan, kuma an rufe ta, ba a buɗe take ba. Wa amma sijjinu, shi ko sijjinu shi ma rijiyar ce kururuma a wutar jahannama, amma fa maftuhun, shi kuma bakin sa buɗe ba a rufe ba. To kaga wannan hadisi hadisi ne mai rauni, bai tabbata ba. Fassara falaku da jubbun fi jahannama mughattan, ko kuma fassara sijjinu da jubbun fi jahannama maftuhun, wannan hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. An gane ko? Sai Ibn Kasir ya ce was sahihu, zance mafi inganci, anna sijjinan, kalmar sijjinu ma'khuzun min as-sijin, daga sijinu aka ciro ta, wa huwa dhiqu, ana nufin kunci. Fa innal makhluqati, Ibn Kasir ya ce domin halittun Allah, kullu ma tasafala min hadaqa, tsarin da Allah ya musu, duk halittar da ta yi ƙasa to tana ƙasa tana matsewa, tana ƙasa tana matsewa, ma'ana sama ta fi faɗi, ƙasa a tsuke take. Yanzu sama ta ɗaya a ƙasa ta ɗaya ta fi girma, da za ka je ƙasa ta biyu ba ta kai ta ba, ƙasa ta uku ba ta kai ta biyu ba, ƙasa ta huɗu ba ta kai ta uku ba, ta biyar ba ta kai ta huɗu ba, ta shida ba ta kai ta biyar ba, ta bakwai ba ta kai ta shida ba. Ma'ana halittar da Allah wacce ta yi ƙasa tana ƙasa tana tsukewa, amma wacce ta yi sama tana sama tana buɗewa. Yanzu sama ta ɗaya tana da girma, amma ta biyu ta fita, ta uku kuma ta fi ta biyu, ta huɗu kuma ta fi ta uku, ta biyar kuma ta fi ta huɗu, ta shida kuma ta fi ta biyar, ta bakwai ta fi ta shida. To can kuma sai a samu kursiyu, shi kuma ya fi su duka, sai kuma a samu al'arshi, shi kuma ya fi su duka. To da haka da Allah ya ce sijjinu, yana nufin wani waje ne wanda ya fi komai kunci, a can ƙasa ta bakwai yake, saboda tsarin halitta tana ƙasa tana tsukewa. Da haka shine Ibn Kasir ya ce fa innal makhluqati, domin halittun Allah, kullu ma tasafala, duk yadda suka yi ƙasa, da min hada sai su kuntata, wa kullu ma ta'ala, in kuma suka yi sama, minha ittasa'a, sai su faɗaɗa. Fa innal aflaka sab'a, domin duniyoyi da ake da su guda bakwai, kullu wahidin minha awsa'u, kowace daga cikinta tana da faɗi, wa a'la min alladhi dunahu, kuma ta sama ta fita kasanta. Wa kadhalika al-arduna, to haka nan kasai da ake da su, kullu wahidatin awsa'u, ta farkon ta fi faɗi, min allati dunaha, sama da wacce take ƙasa da ita, ma'ana ta farko ta fi ta ƙasa, ta ƙasa ta fi ta ƙasa can.
Hatta yantahiya sufulul mutlaqu, daga nan har aje ƙarshen ƙasa, wal mahallul adyaqu, aje wajen da kuma yafi ko ina kunci, ilal markazi fi wasadil ardi sabi'ati, zuwa ga wata matattara a tsaka-tsakin ƙasa ta bakwai. Da haka shine Ibnu Kasir ya ce walamma kana masirul fujjari ila jahannama, tunda ya zamo makomar kafirai shine wutar jahannama, wa hiya asfalu safilina, ita kuma can a ƙarƙashin ƙasa take. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce thumma radadnahu asfala safilina, za mu mai da kafiri zuwa ƙasan ƙasai, illal ladzina amanu, sai dai wanda suka yi imani su ne ba za mu kai su can ba, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki nagari. To kaga wannan ya nuna cewa makomar kafirai can ƙarƙashin ƙasa ne. Wa qala ha huna, a nan kuma sai Allah ya ce kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin, lallai makomar kafirai tana sijjinu. Wa ma adraka ma sijjin, wa ya sanar da kai me ake nufi da sijjin? Ibn Kasir ya ce wa huwa yajma'u ad-diqa was-sufula, daka sijjinu can ƙasa ne kuma yana da kunci, ya haɗa waɗannan sifofin guda biyu, ad-diqa was-sufula. Kama kala, kamar yadda Allah ya ce idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin da'u hunalika subura. Da haka dai kalmar sijjin, wannan shine abin da al-Imam Ibn Kathir ya faɗa game da ita, kamar yadda ya hakaito daga malamai magabata har ma da hadisai. An gane ko? Al-Imam Al-Qurtubi a cikin littafin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an ya faɗi maganganu makamantan irin na Ibn Kathir tare da ɗan ƙare-ƙare da ba a rasa ba. Daka Imam Al-Qurtubi ya ce qala qaumun min ahli al-ilmi bil arabiyyati, wasu malamai masana lugar larabci sun ce kalla kalla ɗin nan da Allah ya ce rada'un wa tanbihun, tsawa ce tare da jan hankali, ai laysa al-amru kama hum alaihi, abin nufi abin da suke akai ɗin nan ba daidai ba ne, min tatfifil kaili wal mizani, na tauye magwaji da ma'auni, aw takdhibin bil akhirati, da kuma ƙaryata lahira, falyartada'u, lallai su tsawatu an zalika gabaran aikata haka. Da aka fahiya kalimatu rada'in wa zajrin, kalla din kalmar tsawatarwa ce da kuma jan hankali. Yace thumma sta'nafa, sai kuma Allah ya sake buɗe wani sabon zance, fa qala, sai ya ce inna kitabal fujjari lafi sijjin. An gane ko? Inna kitabal fujjari lafi sijjin. Imam al-Qurtubi ya ce wa rawa nasun an Ibn Abbas, wasu malamai sun rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Qala, Abdullahi dan Abbas ya ce inna arwahal fujjari wa a'malahum. Kalmar kitab da aka ce lafi sijjin, ya ce a amalal kuffari ne wa arwahahum, rawukansu da ayyukansu za a tattara su a kai su wannan wajen. Shine Allah ya ambaci kitab a madadin a'mal, ana nufin kitabal a'mali. Sannan ya ambaci arwah, yana nufin diwanal arwahi. An gane ko? Ma'ana list ɗin sunayensu da list ɗin ayyukansu za a tattara da su kansu a je a kai su wannan waje a adana su kafin ranar tashin alkiyama da kuma bayan an yi hisabi. Yace wa rawa Ibnu Abi Najihin, Ibnu Abi Najihin ya rawaito daga Mujahid, qala Mujahid ya ce sijjinu, ita sijjinu din sakharatun tahta al-ardi sabi'a, wani murgujejen dutse ne a ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. An gane ko? Tuqallabu, da ake juya shi, fayuj'alu kitabul fujjari tahtaha, sai a sanya littafin ayyukan kafirai da list ɗin sunayensu a ƙarƙashin dutsen, sai a danne da shi. Tahtaha arwahul kuffari tahta khaddi iblis, a ƙarƙashin wannan dutsen ne ake zuwa a adana rawukan kafirai in sun mutu, a ƙarƙashin akaikainiyar iblis. An gane ko? Ma'ana shi dutsen kuma kamar shine matashin kan shedan in zai kwanta. To kaga kenan kafirai rawukansu da ayyukansu suna ƙarƙashin fulan shedan, a can Allah yake adana su. Wa qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id dan Jubair ya ce sijjinu tahta khaddi iblis, shi sijjinu din a ƙarƙashin akaikainiya aswadu, wani dutse ne bakin kirin, shi sijjinu din tahta al-ardi, a ƙarƙashin ƙasa, Yuktabu fihi arwahul kuffar, a cikin sa ne ake rubuta sunayen kafirai da list ɗin rawukan su da inda za a adana su. Wa qala Ata'ul Khurasani, Ata al-Khurasani ya ce hiya al-ardu as-sabi'atu as-sufla, ita ce ƙasa ta bakwai can ƙarshe. Wa fiha Iblis wa dhurriyyatuhu, kuma a can ne Iblis da zuri'arsa suke. A wata ruwayar daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce innal kafira, lalle kafiri, yahduruhu al-mautu, mutuwa takan riske shi, wa tahduruhu rusulullahi, mala'ikun Allah kuma sukan zo karɓar ransa. Fala yastati'una li bughdillahi lahu wa bughdihim iyyahu. Daka fala yastati'una, ba za su iya jurewa abin da zai same su ba su kafirai in an zo karɓar ransu, saboda fushin da Allah yake da su da kuma fushin da mala'iku suke da shi a kansu. Ay yu'akhiruhu wa la yu'ajjiluhu, ba za a jinkirta ba, ba za a gaggauta ba, hatta taji a sa'atuhu, har lokacin karɓar ran ya cika cif cif. Fa iza ja'at sa'atuhu qabadu nafsahu, idan lokacin sa yayi mala'iku sai su karɓi ransa. Wa rafa'uhu ila mala'ikatil azabi, sai su tafi da ran zuwa ga mala'ikun azaba. Fa arauhu ma sha Allahu ayyaruhu min ash-sharri, su nuna masa abin da Allah ya so su nuna masa shi na mummunan makoma a sama. Thumma habatu bihi ila al-ardi sabi'a, daga baya kuma sai a dawo da shi ƙarshen ƙasa ta bakwai. Wa hiya sijjinu, nan shi ake kira da sijjin. Wa hiya akhiru sultani Iblis, shine ƙarshen fada ta shedan. An gane ko? Fa asbatu fiha kitabahu, sai su aje littafin sa a nan. Da haka wannan shine sijjin. Al-Imam Al-Qurtubi ya sake cewa wakila, a wani kaulin an ce huwa darbu masalin, kalmar sijjin din kamar buga misali ne, wa ishara, da yin nuni hannunka bai sanda, ila anna Allah ta'ala yaruddu a'malahum allati dhannu annaha tanfa'uhum. Allah zai maida musu da ayyukansu wanda su azatan su ayyukan za su yi musu amfani, amma ba za su yi musu amfani ba. To cewa za a maida su sijjin, abin nufi ayyukansu ba za a karɓa ba, haka wasu malamai suka ce. Wa qala Ikrima, Ikrima ya ce sijjinu khasarun wa dalalun. Kalmar sijjin tana nufin asara da tabewa, Allah ya tsare mu. Ka qaulihim, kamar faɗin Larabawa, liman saqata qadaruhu, ga wanda mutuncinsa ya zuba, sai su ce qad zalika bil hadidi, qad haqiqa zalika ya zame, bil hadidi, a cikin yumbu, ana nufin mutuncinsa ya zube. Wa qala Abu Ubaida, Abu Ubaida ya ce wal Akhfashu, da Akhfashu, lafi sijjin, kalmar sijjin ay lafi habasin wa diqin shadidin, suna wajen tsaro mai tsananin kunci. Da haka fi'ilun ne min sijini, su ma suka ce fi'ilun ne daga kalmar as-sijnu, mana sijinu kenan. Wani mawaki Ibn Muqbil ya ce wa rufqatun yadribuna al-bayda dahiyatan darban tawasat bihi al-abtal sijjinan. Yace wa rufqatun ko wa rufqatin, ay wa rubba rufqatin, yaso da dama abokan tafiya, yadribuna al-bayda dahiyatan, suke dukan tsakonkwani, dahiyatan, a lokacin hantsi, darban, duka, ma'ana suke tattaka su da kafa, tawasat bihil abtalu, dukan da sadaukai suka yi wasici da shi, sijjinan, saboda kunci. To da haka dai al-Imam al-Qurtubi ya ta kawo maganganun malamai akan ita wannan kalmar sijjinu din. Wa qala, ya ce qala Qatada, Imam Qatada ya ce Ubangiji subhanahu wataala ya ce kitabun marqum. Gabanin haka Allah ya ce wa ma adraka ma sijjin, wa ya sanar da kai me ake nufi da sijjin? Da yawan malamai sun tafi akan cewa wa ma adraka ma sijjinu ɗin nan ba fassara ne na sijjinu din can ba, domin inda fassarar sijjinun ne to da malamai ba su bata lokaci wajen faɗar ta ba. Da haka suka ce wa ma adraka ma sijjinu a nan ya kitabun marqum ba fassara ne na sijjinu ba. Amma dai Allah subhanahu wataala ya ce wa ma adraka, wa sanar ka ma sijjinu, me ake nufi da sijjin? Istifhami ne littafkhimi wat ta'zim, ma'ana al'amarin sijjinu fa ba ƙarami ba ne, babban al'amari ne. Ka ku san me sijjinu? To amma cewa kitabun marqum, suka ce ba fassara ne na sijjinu ba. Abin nufi kitabun marqumun yashhaduhu al-muqarrabun, jumla ce musta'nafa, haka wasu malamai suka ce. To amma bisa ga abin da aka saba na al'adar Qur'ani, in dai ya ce wa ma adraka, kamar yadda muka sha faɗa, to abin da ya biyo bayan yakan zamo shine mai Amsar. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa kwana-kwanan nan, mun faɗi wannan ko? Wa ma adraka ma sijjin, ya ce duk wa ma adraka ta Qur'ani amsar ta tazo a gabanta, sabanin wa ma yudrika. An gane ko? To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa ma adraka ma sijjin, wa ya sanar sheka me ake nufi da sijjin? Al-Imam al-Qurtubi ya ce ai laysa zalika mimma kunta ta'lamuhu. Abin nufi Allah ya san manzon Allah bai san sijjinu ba kafin ya masa wahayi. Kamar yadda Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. So da dama Allah shi ke sanar da annabinsa, in ba ta hanyar Allah ba, ba ta yadda za a yi manzon Allah ya sani. To shine ma'anar wa ma adraka ma sijjin, ay laysa dhalika mimma kunta ta'lamuhu ya Muhammad anta wala qaumuka. Kai baka daga cikin masana wannan sijjinu din da kai da mutanenka, domin wahayi ne zai sanar da kai, to kuma lokacin wahayin bai sauka ba, da ka zai zama baka sani ba. To shine Imam al-Qurtubi ya ce thumma fassarahu lahu, sai Allah ya masa bayani, ya fassara masa shi. Faqala, ya ce kitabun marqumun, littafi ne wanda aka yi masa lamba lamba, ma'ana aka yi masa serial, an gane ko? Serial number in serial order bit tarqim, ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk abin da aka rubuta a cikinsa ana masa lamba, na ɗaya, na biyu, na uku, har izuwa ƙarshe. Shine ma'anar kitabun marqumun, ay ruqima fihi, an yi lamba lamba a cikinsa, bi sharrin, na duk abin da yake kunshe da shi mummuna, la yuzadu fihi, la yuzadu fihim ahad, ba a ƙara wani abu, domin kowanne a rubuce yake da lambarsa, in ka ƙara za a gane. Wala yunqasu minhum, kuma ba a ragewa, ma'ana su wanda aka rubuta sunayen nasu kowa da lambarsa, babu ƙari babu rage. Wa qala ad-Dhahhak, Dhahhak ya ce kalmar marqumun tana nufin makhtumun bi lugati Himyar, ana nufin littafi ne wanda aka yi wasu tam. Yace kalmar marqum a yaren Larabawan Himyar, Himyar kabila ce daga cikin kabilun Larabawa. To su idan suka ce marqum suna nufin makhtum, wanda aka yi wa stamp. To shi kuma yi wa littafi stamp ko rubutu stamp yana nuna yana da muhimmanci. Duk wata takarda mai muhimmanci akan yi mata me? Akan yi mata stamp. To shine ya ce wa aslur raqami alkitaba, asalin kalmar raqamu dai a larabcin Himyar shine alkitabatu, rubutu. Shine wani mawaki ya ce sa'arqumu fil ma'il qurahi ilaykum ala bu'dikum in kana lil ma'i raqimu. Yace sa'arqumu fil ma'il qurahi ilaykum, zan yi rubutu a cikin ruwan gulbi dan rubutun ya iso a gare ku, ala bu'dikum, saboda nisan da ke tsakanin ni da ku, in kana lil ma'i raqimu, in ruwa ana iya masa rubutu. Ana inda a ce ana wa ruwa rubutu kuma ya ɗau rubutun ya kai shi inda ake so bai baje shi ba, to ni ma da sai na yi rubutu akan ruwa na turo muku shi, saboda tazarar nisa da ke tsakanin ni da ku, saduwa ta yi wuya. To da haka sai ce in kana lil ma'i raqimu, raqimu bi ma'ana katibu kenan. Imam al-Qurtubi ya sake cewa wa laysa fi qawlihi wa ma adraka ma sijjin ma yadullu ala anna lafz sijjin laysa arabiyyan. Cewa ma adraka ma sijjin baya nuna cewa kalmar sijjin ba larabci bace, an san ta gundarin larabcinta, amma me Allah yake nufi da ita a Qur'ani wannan kuma sai in shi ya faɗa da kansa. Da haka kada ka ji an ce sijjinu asalinta daga sijinu ne, ka ɗauka to kenan kalmar annabi bai santa ba, ba balarabiya bace. A'a, balarabiya ce, amma ita kalma a tsiraran larabci ma'anarta takan sha bamban da kuma a Qur'ani. So da dama larabawa sukan faɗi abu kaza, Qur'ani ya zo ya faɗe shi kuma ba da tasu ma'anar ba, ya saba wa tasu. To da haka kar ka ɗauka cewa da aka ce wa ma adraka ma sijjin ana nufin ba balarabiyar kalma bace, balarabiyar kalma ce, amma me Allah yake nufi da ita, shin yadda larabawa suke ɗaukan ta haka ya ɗauke ta? Wannan shine abin bayani. Sai ce kama la yadullu fi qawlihi alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a, kamar yadda kalmar alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a shi ma ba yana nufin kalmar alqari'a ba larabci bace ba. An gane ko? Da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce kitabun marqum, littafi ne wanda aka yi wa stamp. Shine a nan malam ya ce ay makhtumun, wanda aka yi wa stamp.
Sai Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin. Lalle bone azaba ta tabbata yawma idhin a wannan rana ta tashin alkiyama lil mukaththibina, ga masu ƙaryatawa da Allah da ranar lahira da kuma ayoyin Allah da manzannin Allah. Malai Imam al-Qurtubi ya ce ai shiddatul azabi, ana nufin tsananin azaba. An gane ko? Shine wailu din. Wa azabu yawmil qiyamati lil mukaththibin, kuma azabar ranar tashin alkiyama ta tabbata ne ga masu ƙaryatawa. Su waye masu ƙaryatawa? Bayani ya gabata. Thumma bayyana ta'ala, sannan sai Allah ya bayanin amrahum, al'amarin su, faqala ya ce allazina yukazzibuna bi yawmiddin.
الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Allah ya ce allazina su ne waɗanda su almukazzibuna din kenan, masu ƙaryatawa, su ne allazina waɗanda yukazzibuna suke ƙaryatawa bi yawmiddin, da ranar sakamako, ay aljaza'u, ranar sakayya. Malai ce bayanul lil mukazzibina, wannan ayar bayani ne na su masu ƙaryatawa. Me ake nufi da su? Ana nufin masu ƙaryata ranar sakamako, kamar yadda Allah ya ce bal kazzabu bis sa'a wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Lalle sun ƙaryata da tashin alkiyama, ma'ana sun ce ba za a yi ta ba. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Malai ce li anna man kana amaluhu yukhalifu amra allahi fil kayli wal wazni wa ghayrihima la yu'minu bil jazaa'i. Domin duk mutumin da aikinsa yake saba wa umarnin Allah wajen awo ko gwaji da ma wasunsu, alama ce ta bai yi imani na gaskiya ba da ranar sakamako al-mu'addi lidhalika, ranar da aka tattale ta dan sakayya. An gane ko? Wa adda zalika ila takdhibi wuqu'i yawmihi bitalazumi, kuma wannan yana nuna tabbas ya ƙaryata sakamako kuma ya ƙaryata ranar sakamakon, ko ba da baki ba aikinsa ya nuna haka, lazumin aikinsa yana nuna bai yarda da ranar lahira ba. An gane ko? To wannan allazina yukazzibuna bi yawmiddin, Imam al-Qurtubi ya ce bi yawmil hisabi wal jazaa'i wal fasli bainal ibad, ita ce ranar sakamako, ranar kididdiga, ranar rarrabewa tsakanin bayi. Sai ce wa ma yukazzibu bihi, ba kowa yake karyatawa da wannan rana ba, illa kullu mu'tadin, sai dukkan mai ƙetare iyaka, ay mutajawizin haqqahu ila huquqin nasi, mai ƙetare haƙƙinsa ya shiga haƙƙoƙin mutane, wa ma haddahu Allahu lahu, da iyakokin da Allah ya iyakance masa, ai kullu zalimin, ana nufin dai dukkan azzalimi, duk mutumin da zai ƙetare haƙƙinsa ya shiga na wani shine mu'tadin, dan ta'adda. Duk mutumin da zai ƙetare dokar da Allah ya shata masa da layin da ya zana masa kar ya ƙetare, wannan shine mu'tadin fi haqqillahi, dan ta'adda a haƙƙin Allah, kamar yadda yake dan ta'adda a cikin haƙƙin ƴan uwansa mutane. Shine illa kullu mu'tadin, sai dukkan mai ƙetare iyaka, athimin, kuma mai yawan aikata sako. Malai ce sigatu mubalaga, kalmar athim ala wazani fa'il siga ce ta mubalaga, ai kathirul tikabil lil ismi wal batil, mai yawan hauhawar ayyukan sabo da ayyukan barna. An gane ko? Imam al-Qurtubi ya ce waqila, wasu malaman sun ce hadha fil Walid ibn al-Mughira wa Abi Jahl wa nuzara'ihima. Wannan aya tana magana ne da Walid dan Mughira da Abu Jahal da ire-irensu, liqaulihi ta'ala, saboda a gaba Allah ya ce idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Duk lokacin da aka karanta masa ayoyinmu, qala sai ya ce asatirul awwalina, tatsuniyoyin mutanen farko ne. Ma'ana ayoyi wajen cewa Qur'ani tatsuniyoyin mutanen farko. Walid dan Mugira a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Abu Jahal, an gane ko? Duk lokacin da aka karantar da su ayoyin Alqur'ani, to wannan shine abin da yake fitowa daga bakin su, qala asatiru, tattara ya rubuta, fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, da haka ane masa shubtarsu ne safiya da marece. An gane ko?
A wata ayar ya ce idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu alal khurtum. Anan kuma idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To ko ƙarshen aya kalla bal rana ala qulubihim ya nuna maka masu fadar suna da yawa, kamar yadda ayar Furqani ta nuna wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. To kalmar cewa asatirul awwalina iktatabaha tatsuniyoyin mutanen farko ne, malamai suka ce suna nufin alqur'ani. Wasu malaman suka ce suna nufin bayanan da manzo Allah yake yi na sharhin ayoyin alqur'ani. Wasu malaman suka ce suna nufin duka. Da haka duk mutumin da ya ce da qur'ani asatirul awwalina, wannan ayat tana magana da shi kenan, ya nuna akwai wanda suka gaya wa qur'anin haka. To haka duk wanda ya ce wa sunna asatirul awwalin, ya ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya shiga haka. Shi yasa za ku ga balagar qur'ani, Allah madaukakin sarki bai ce ba idza tutla alaihi alqur'anu, sai ce ayatuna, saboda ayatuna al-ayat suna da yawa. Akwai al-ayat al-qur'aniyya, akwai al-ayat al-hadisiyya, sannan akwai al-ayat ash-shar'iyya, al-ayat al-kauniyya, al-qadariyya. To Allah idan zai yi magana, in dai kana fahimtar magana mai azanci, ka san ba maganar mutum bace ba. Kamar yadda na faɗa ne a baya a wasu munasabobi, da Allah ya ce zai kare Qur'ani, a wajen amfani da kalmar Qur'anin sai bai yi amfani da lafazin Qur'ani ba, sai amfani da lafazin azzikiru, wanda shi lafazin zikiru Qur'ani yana shiga, sunna tana shiga. Sai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. A madadin ya ce inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafizun, tunda a wani waje ai ya ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila. Amma a wajen kare wahayi sai bai yi amfani da lafazin Qur'ani ba, saboda Qur'ani ba shi kadai ne wahayi ba, sunna ma wahayi ce. Kuma sai ya ce zai kare su, ya nuna maka Qur'ani zai kare, sunnan ma zai kare. Yadda Qur'ani zai fuskanci ƙalubale, amma duk da haka Allah ya tsare shi, haka sunna za ta fuskanci ƙalubale kuma Allah zai kare ta. Shi yasa ma a wani wajen sai Allah ya ce zai taimaki annabi. Shin taimakon annabi yana nufin banda maganganunsa? Ba yadda za a yi ka ƙi taimakon maganganun mutum kuma ka ce ka taimake shi. Taimakon mutum, taimakon maganarsa yana ciki, taimakon aikinsa yana ciki. Da haka Allah zai taimaki maganganun annabi, zai taimaki ayyukan annabi. Duk wannan yana shiga ƙarƙashin taimakon annabi. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila sama thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kayduhu ma yaghith. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون. Allah ya ce alƙawari na ya riga ya zartu ga bayina manzanni ‘yan aike cewa su ɗin su ababen taimako ne. To tunda Allah ya ce zai taimaki annabi, kai ka san ba zai ƙyale a taɓa maganganunsa ba. In an taɓa zai kare. Tunda Allah ya ce zai kare annabi, ba zai bari a ɓata masa sunnarsa ba. In an kai mata hari zai kare. Da haka sai Allah ya amfani da lafazin zikiru, wanda sunna tana shiga zikiru, Qur'ani ma yana shiga zikiru. Qur'ani yana zuwa da ma'anar zikiri. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun azizun la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kaga zikiru a nan Qur'ani ne. Amma wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, ku tuna ko ku ambaci abin da ake tilawarsa a ɗakunan ku. To shin Qur'ani kadai annabi yake tilawa? Har hadisi yana tilawa. Min ayatin lahi wal hikma, na ayoyin Allah da hikima. Ayoyin Allah Qur'ani, hikima sunna. To haka nan Ubangiji madaukakin sarki ce idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. In an kiran sallar juma'a ku tafi zuwa zikirin Allah. Me zikirin Allah ana? Hudubar juma'a. Hudubar juma'a, domin wajabcin zuwa sallar juma'a yana farawa ne da lokacin da aka fara me? Huɗuba. Ita sauraron huɗubar ta dole ne kamar yadda sallar dole. To da haka Allah ya ce da an yi kiran sallah ku tafi zuwa zikiri.
Zikiri a nan shine huɗuba, domin ba ana zuwa masallaci liman yake tada sallah ba. Ana zuwa masallaci mai liman yake fara yi? Huɗuba. Ashe ita ce zikirillah. Haka a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda ya zo masallaci sallar juma'a da wuri yana da ladan kaza kaza kaza, annabi ya ta faɗa, wanda kamar wanda ya yanka raƙumi, saniya, rago, kaza, kwai.